الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Darul Hadisi mai albarka da yake anguwar Tsimitau a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Alhamis wadda ta yi daidai da 8 da watan Ramadan, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaƙa da 30 da watan uku, shekara ta 2023. Wannan majalisin majalisi ne wanda muka sa littafin babban malami Imam Ahmad ibn Hanbal, littafinsa na Usulus Sunna, wanda muka fara gabatar da shi a satin da ya gabata. Mun yi darasi biyu a cikin wannan littafin, kuma a yau darasinmu ne na uku a cikin wannan littafin mai albarka, inda za mu tashi a gaba ta 16, inda malam yake cewa: wal imanu bil mizani yawmal qiyamati kama jaa fil hadis. Wannan ita ce gabar da za mu tashi a kanta a yau. Amma kan dan mu shiga a cikin wannan gaba, akwai tambayoyi da 'yan uwa suke turowa wanda suke son ƙarin bayani game da zancen tarawih da kuma tahajjud da kuma abin da yake da alaƙa da yin witiri a cikin wannan wata mai albarka. Me hukumce-hukumcen waɗannan sallolin, sannan kuma ya ya kamata a ce mutum ya gudanar da waɗannan sallolin na Ramadan? Wannan tambayoyi ne da ake turowa sosai. Muka ga yiwuwar kan dan mu fara darasin yau mu ɗan amsa kaɗan daga cikin waɗannan tambayoyi. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man qama ramadana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda yayi tsayuwar Ramadan, yayi haka yana mai gaskatawa, kuma yayi haka saboda neman lada ga Allah, lalle Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubin shi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sahih, babu siyam, hadisi na 209, babin da ya sama ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Sannan Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabus Salah, at-targhib fi qiyam Ramadan, hadisi na 1748. Haka Imam An-Nasa'i ya fitar da wannan hadisi a cikin littafinsa As-Sunan, babu sawab man qama Ramadanan imana wa ihtisaban, mujalladi na 3, hadisi na 201. Wannan hadisin yana da alaƙa ne da sallah wadda za a yin ta gabaki ɗaya ta Ramadan. Manzo Allah ce: man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya tsayuwar Ramadan yayi haka ne yana mai gaskatawa, kuma yana yin haka dan Allah, dan neman lada ga Allah, to Allah ya gafarta masa abin da ya gabatar na zunubinsa. Wannan duk gabaki ɗaya kenan in mutum yayi salatu Ramadan, ba in mutum ya sallaci wata sallah bai sallaci wata sallah ba. Duk wanda aka yi sallah asham tare da shi ko tarawih, wannan gabaki ɗaya har Ramadan ya ƙare yana yi waɗannan sallolin, to shine yake samun wannan garaɓasa ta gufira lahu ma taqaddama min zambihi. In baka samu wata sallah ba daga cikin waɗannan sallolin, to kai baka ciki, saboda manzala ta yi man qama Ramadanan, duk gabaki ɗaya ake zance. Wannan hadisi abin da ya kumsa kenan. Sannan kuma akwai hadisi wanda ya zance akan sallar tarawihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul laila. Duk wanda ya tsaye tare da liman aka yi sallar tarawih ko aka yi sallar tahajjud, sai da liman ya kare sallah ga baki ɗaya, to za a rubuta maka lada kamar kayi tsayuwar dare. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi, hadisi na 806. Sannan Abu Dawud ya fitar da shi kuma ya inganta sa a cikin littafinsa As-Sunan, hadisi na 1375. Imam Nasa'i ya fitar da shi ya inganta sa, hadisi na 1605. Sannan Ibn Majah ya fitar da shi shi ma hadisi na 1327. Sannan Imam Al-Albani ya inganta sa a cikin As-Sahihu Tirmizi. Wannan hadisi shi kuma na biyu yana zance akan wanda ya salatu tarawih ko tahajjud ko qiyamul layl yayi tare da liman, aka fara tare da shi, aka ƙare tare da shi, to zai samu lada kamar yayi sallar dare. Wata riwaya sai aka ce Allah zai cika masa kamar yayi qiyamul laila. An ba shi lada irin ta yayi tsayuwar dare baki ɗaya, wanda ya wannan sallah da ake yi tare da liman bayan an ƙare sallar isha'i. A wannan fa ba mai samu wannan lada sai wanda yayi tsaye tare da liman aka gama sallah gabaki ɗaya. Amma kai na an yi raka'a biyu ko raka'a uku ko raka'a shida sai ka tahiyarka, to baka samu wannan lada ta wanda yayi tsayuwa har aka kare gaba ɗaya, baka samu ladar tsayuwar dare duk gaba ɗaya. Wanda ya samu wannan lada ta tsayuwar dare shine wanda ya tsaya har aka sallame sallah ta ƙarshe tare da liman a wannan daren. An gane ko? Kenan ba wanda zai samu wannan lada sai wanda ya tsaya tare da liman, amma wanda ya samu wasu rakawoyi kadai to bai shiga cikin ƙarƙashin wannan hadisi. Ayyuma babban malami Shehu bin Baz tambaya cewa ina hukuncin wanda zai yin waɗansu salloli tare da liman, yayi sallah uku ko biyar ko shida sai ya tafi yassa, wai shin zai samu wannan lada? Yace ba zai samu ba, saboda hadisi ya nuna cewa abin da hadisi ya ce man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layla. Wanda ya tsaye tare da liman wannan sallah ta dare har aka ƙara wannan sallah, to zai samu sallar tsayuwar dare. Kenan kai baka tsaya tare da liman ba har aka ƙara sallah, kenan baka da wannan hukunci na samu wannan lada da ake samu idan an tsaya tare da liman. Wannan abun da Imam bin Baz ya ambata kenan a cikin fatawa kinsa, mujalladi na 13, shahi na 325. Haka ayin babban malami Ibn Jubrain ayi masa tambaya game da cewa ina hukuncin waɗanda suke sallah tare da liman, waɗannan kuma in suka yi sauran salloli, in akwai limami guda biyu a masallaci ko uku ana sallar tarawih haka, to idan liman na ƙarshe ya ƙare sallah ko na biyu, to shi sai ya taya shi tun ba a ƙare sallah ba. Shi ma dai ya ce ba zai samu wannan lada ba ta tsayuwar dare, saboda limamman da ke da kwai masallacin kama limami guda suke duka, sai in an ƙara sallah gaba ɗaya raka'a ta ƙarshe sannan zaka samu wannan falala ta kamar kayi tsayuwar dare. Sannan kuma wannan yake cewa bai da alaƙa da yawan sallolin da za a yi. Kenan in sallah 11 za a yi, in sallah 13 za a yi, in 20 da wani abu za a yi, sai dai an ƙare su. In dai a masallacin za ka yi sallah kaɗai za ka samu irin wannan ladar da aka ce za a samu gabaki ɗai ta tsayuwar dare idan an yi haka. Wannan Ibn Jibrin an fikaito haka a cikin littafin shi na Alfatawa, mujalladi na 22, shahi na 9. To malam sai ya kawo mana wasu mas'ala, yake cewa wa iza kana almasjid, shine wanda aka ambata cewa idan akwai limami guda biyu ko fiye da haka a cikin masallaci, to dole zaka tsaya in kana son ka samu wannan falala ta samun lada, to sai an kare waɗannan sallolin gaba ɗaya tare da kai sannan zaka samu wannan lada. To adadin wani raka'o'i ne ya dace a ce mutum yayi in ana irin wannan sallah ta tarawih ko kuma ta tahajjud? Abin da ya kamata mu sani shine sallah ta tarawihi da tahajjud da qiyamu Ramadan da qiyamul layl duka abu guda ne. Ana ca tarawihi ne a wancan lokacin saboda ana rako'i guda biyu ko huɗu sai a tsaya a huta. Wannan hutun da ake shi ake ce ma tarawih. Ita kuma tahajjud ita ce wanda ake yi bayan an ɗan yi kwana an tashi, to sai a ce ana tahajjud. To amma dai duka abu guda ne, salloli ne wanda suke zauwa bayan an ƙare sallar isha'i. Kenan wannan duka su ne sallolin guda. To adadin raka'o'i nawa ya kamata a yi a cikin wannan salloli? Aisha radiyallahu anha a cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar take cewa ma kana yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mijinta abu ne ta gani a cikin gida ana yi, bai taɓa wuce raka'a 11 ba a cikin Ramadan ko kuma a wani Ramadan. Abun da ta gani ana yi cikin gida kenan, abun da manzo Allah yake ambatawa. Tace garka so ka ga tsawon waɗannan sallolin da kuma kyawun waɗannan sallolin. Ibn Khuzaima da Ibn Hibban sun fitar a cikin littafin su As-Sihah daga Jabir ibn Abdullah yake cewa wani lokaci na Ramadan ya kama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito muka yi sallah tare da shi raka'a guda takwas, sannan aka yi witiri ɗaya. Raka'a guda takwas aka yi witiri guda. Manzo Allah ya fito rana ta farko, rana ta biyu, rana ta uku sai bai fito ba. Aka taru da yawa. Manzo Allah ce da na fito wannan rana to da an wajabta muku wannan sallah kun ba za ku iya ba. Manzo Allah bai fito ba.
Wannan sallah dan haka ba wajibi ta ba, dole ta ba, sai dai zaka samu garaɓasa ce ta samun lada mai ɗan karen yawa. Manzo Allah abun da yayi lokacin da ya fito shine raka'a guda takwas da witiri guda. Kenan idan mun duba raka'a guda tara. Wannan kuma raka'o'in aka yi raka'a huɗu, aka yi raka'a huɗu, sai aka yi raka'a guda. Ubay ibn Ka'ab shi ma ya zo wurin manzo Allah ya ce mutane sun taru a gidana kuma suna son su ji karatun Qur'ani gare ni, ya zan musu sallah wannan ta Ramadan? Manzo Allah ce kai musu raka'a guda takwas sai kai witiri. Kun ga Aisha radiyallahu anha ta ce raka'a 11. Nan kuma manzo Allah da ya fito ya yi raka'a takwas aka ƙara da ɗaya. Ya ce ma Ubay ya yi raka'a guda takwas ya ƙara da ɗaya. Wannan abin da aka yi ne a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Sayyidina Umar, bayan an tattara mutane akan limami guda ɗaya, Ubay bin Ka'ab da Tamimud Dari, to sai aka ce a yi raka'o'i guda 20, za a rage karatun da ake yi amma kuma adadin raka'o'i su yi yawa, saboda mutane yanzu ba za su iya ɗoka ba. To sai na Umar bayan an yi shawara aka ce to a yi raka'a guda 20, in ya so sai a rage yawan karatun da ake yi, saboda a wancan lokacin za a yi raka'a guda takwas ne ko sha ko 10 a cike da witiri, to za a karanta suratul baqara ne duk gaba ɗayanta. Yanzu kaga in kace kai suratul baqara babu mai sake zawa masallacinka wurin tarawih. To wannan ya nuna cewa lokacin Sayyidina Umar an yi raka'a guda 20 tare da witiri, kenan raka'a guda 21. Wannan kuma shine abun da malaman Ahnaf da kuma mahi yawa daga cikin malamai suka ɗauka, Imam Sauri, Ibn Mubarak, Ash-Shafi'i, duka wannan shine ra'ayinsu. Imam Malik Ibn Anas yake cewa da aka mai tambaya a cikin Mudawwana ta Ibn al-Qasim, raka'a nawa ya kamata a yi a wannan sallah ta tarawih, ya ce mutum zai yi raka'a guda 36. Kun ga ana ta ƙara adadin raka'o'i saboda ƙarshe sai ka witiri ya zama 37. Wannan kun mai risala ma ina ga ya kawo waɗannan raka'o'in a cikin littafin sanar risala inda ya zance akan kiyamu Ramadan. Imam Malik ya ce a rage karatu amma a yi adadin raka'o'i masu ɗan karen yawa, ina har guda 30 da wani abu. Wannan kaga yana ƙara nuna maka cewa tun a can sama an yi bayani akan raka'o'in. To, waɗanda suke cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul layli masna masna, wannan bai da alaƙa kwata-kwata da wannan mas'ala ta Ramadan. Manzo Allah aka ma tambaya, ya Rasulullah, ma tara fi salatul layl, me kake gani game da sallar dare? Manzo Allah ya ce salatul layli masna masna, kai sallar dare biyu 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 biyu, a ƙarshe sai ka cike da witiri. Wannan an kashi ne abin da ake ce ma mutlaq. Malaman usul da an ce mutlaq sun san abin da ake nufi. An kashi ne ana magana akan qiyamul layl baki ɗaya. To wannan Ramadan shi kuma sai aka kayyade shi da waɗansu raka'o'i wanda aka ce ga wanda ake yi. To wane raka'o'i ne kenan ya dace a yi? Ibn Hibban yake cewa bayan ya kawo waɗannan maganganun na malamai da hadisan da aka ambato, ya ce idan za ka yi karatu dogo to dan ka taƙaita akan raka'a takwas ko raka'a 10 to babu laihi. In kana so kuma ka rage karatu zaka ma iya jan sallolinka har su kai 20 ko 30 da wani abu, babu wanda ya hana ka, saboda duk gabaki ɗayan su an yi, kuma sahabbai sun tabbatar da haka, lokacin manzo Allah ma an tabbatar da haka. An gane ko? Wannan shine abin da Ibn Hibban ya yi ta'aliki akan haka. Sannan kuma a ayyuma babban malami Usaimin tambaya akan sallar da ake ta tarawih da kuma sallar tahajjud. Shin mutum zai yi tarawih kuma ya sake dawowa ya tahajjud? Yace duka abu guda ne, babu matsala tattare da haka. Zaka iya yin tarawih raka'a 10, sannan ka zaka ka sake dawowa tahajjud kai raka'a 10, nawa kenan? 20. Daga nan kuma sai ka cike da witiri. In kana son ka samu falala ta cewa kamar kayi sallar dare kamar yadda aka ambata cikin hadisi, to in kai sallar tarawih tare da liman kana iya kai witiri tare da shi, idan ka samu wannan falala. In kuma kana so witirin ka zaka iya ka bar shi har sallar ka ta tahajjud sai kai witiri, idan ka yi raka'a 20 tare da witiri. Amma dai abin da ba a yi shine a yi witiri guda biyu a cikin dare guda, wannan an hana. Sayyidina Ali ya fitar daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la witrani fil laila, babu witiri guda biyu a cikin dare guda. Za a yi witiri tare da kai a yanzu, to ba za a sake wani witiri ba tare da kai a gaba. Sai dai Usaimini ya ce Kana iya kai witiri tare da su don ka samu falala ta wannan tsayuwar dare. Idan an kare wannan witirin, zaka iya tashi ka ci ko raka'a ka guda, kenan ka maida ta shafa'i a cikin dare, kuma sai kai naka witirin ko kuma kai witiri a cikin sallar tahajjud. Wannan ya ce ana yi kuma babu laihi a game da haka. Allah ya sa duk mun gane abin da nake nufi. An gane? To wannan shine abin da Usaimin ya ambata a cikin littafin sa na Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 13, shafi na 436. Kenan babu laihi dan mutum ya zaka yayi sallar tarawihi kuma ya sake dawowa tahajjud yayi sallah. Amma abin da ake so shine kai witiri guda. Ta yi wasu masallacin ne a ce, to jama'a, kun ga za a fara tahajjud, to mu za mu yi raka'a guda 10, witirin mun bar shi har cikin sallar tahajjud sai mu yi witiri. Wannan babu laihi. Kun ga an hita daga abin da ake cewa confusion. Yana yanzu ya kasance witiri guda ne za a yi a cikin masallacin. In kun masu masallacin suka ga cewa a'a, za mu sa wani limami shi witiri saboda akwai waɗanda su ba su zauwa tahajjud, to babu laihi, su yi nasu witirin, ku kun masu zauwa tahajjud sai ku tafi. Idan kun zo tahajjud tare da limamman ku kuma sai ku yi naku witirin. Ana iya ai haka a masallaci. Ana iya kuma a takaita akan cewa ba za mu yi witiri ba sai tahajjud, in ya so sai mu yi witiri na ƙarshe. To wani karatu ake so a riƙa yi a cikin wannan sallah ta tarawih ko kuma ta qiyam Ramadan? Malamai daban-daban sun fitar da cewa abin da dai ake so a karanta ciki, kamar yadda Alƙadi Iyad yake cewa la yustahabbu nuqsan min khatmati ash-shahri li yasma'u an-nasu jami'ul Qur'an. Yace babu laihi, abin da aka so shine a cikin watan nan ɗaya ku karanta mutane gabaki ɗaya Qur'ani saboda kowa ya ji Qur'ani a cikin kanshi. Idan babu laihi cikin sallar tarawih da an yi wani karatun da za a iya saukewa, ko kuma cikin tahajjud an yi karatun da za a iya sauke Alƙur'ani. Wannan shine malamai suka ambata a cikin wannan mas'ala. Kenan ana iya a sauke Qur'ani a cikin sallar dare ta tarawih ko kuma ta tahajjudi, babu laihi. Amma a takaita a ce ga abin da ya kamata a yi, dole sai an sauke Qur'ani ko kuma dole sai an karanta huzbi na wannan, babu shi a cikin sunna. Abin da yake cikin sunna shine a karanta mutane Qur'ani, in an iya a sauke to a sauke, amma da tare da irin karatun da manzo Allah yayi, wanda kuma Allah yake cewa warattilil Qur'ana tartila, a karanta Alqur'ani daki daki. To eh, ana so a yi haka nan. Idan ba irin karatun da ba a ma san ina aka fara ina aka tashi ba, wannan in ayin shi kaga ba ai warattilil Qur'ana tartila ba. Wanda ake ta a karanta Qur'ani dan su jiya, wannan manuha bata cika ba, saboda su ba su ma jan abin da ake yi. Ina in mutanen masallacin limamai za su iya sauke Alqur'ani da karatu dalla dalla, to babu laihi. In kun ba za su iya sauke ba, ko izibi guda suka yi a kullum, to ya isa. Abinda dai ake so a yi tsayuwa, abinda ake so kowa ya ji Qur'ani, abinda ake so a samu lada ga baki ɗaya, a dace da irin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar. Kenan dai babu laihi dan mutum ya yi sallar tarawih ya sake zawwa ya tahajjud, da kuma rakawo'in da aka ce ana yin, masu yin 10 su yi, masu yin 13 su yi, masu yin 20 su yi, wannan shi ma duk ba matsala game da haka. Wannan abun da za mu iya ca kenan a wannan wurin. Allah ya sa mu dace. Sai in akwai tambaya game da abun da aka ambata a ƙarshe, in ya so sai a zo da ita insha Allah. To, za mu dawo a littafinmu na Usulus Sunna na babban malami Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda ya rasu hijira na da shekara 241, Allah ya gafarta masa. Malam ya ɗauko mana maganganu har an ka ta 16. Malam yake cewa wal imanu bil mizani yawmal qiyamati. Malam ce imani da mizani a ranar tashin kiyama, kama ja a fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuzanu al-abdu yawmal qiyamati fala yazinu janaha ba'udatin. Manzo Allah ce za a ɗauki bawa a aza shi saman sakeli, amma ba zai kai nauyin fuffuken sabro ba. Kenan girman ka a nan duniya bai nuna cewa da an aza ka cikin sakelin lahira za ka yi nauyi. A'a, aiki nagari da kai, halalkin da kace ita ce za ta ja maka nauyi a saman sakelin lahira. Saman sakelin lahira ba irin na nan duniya ne ba, girman jiki zai sa ka jaye wanda bai da nauyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta yake cewa da aka yi dariya game da kafa tawa ta Abdullahi bin Mas'ud, manzo Allah ce wannan kafa tashi fa in aka aza ta saman sakeli za ta hin nauyin dutsen Uhud. Kaga ba wai girman jiki ne yake sa abu ya nauyi ba a lahira. Wannan hadisan sun tabbatar mana cewa kai da kanka za a cincime ka aza ka saman sakeli.
Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi hadisi na 4729, Imam Muslim hadisi na 2775. Wa tuzanu a'malil ibada, sannan za a auna aikin bayu, kama ja'a fil asar, kamar yadda zo a cikin hadisi. Kaga ma'auni guda biyu ke da kwai. Akwai ma'aunin da za a cinci maka kai da kanka dan adam a aza ka saman sakeli. Akwai ma'aunin da aikin ka ne za a aza saman sakeli. Nan ne fa Allah yake cewa fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun ko yakfurun. To wannan yake ƙara nuna maka cewa ashe in kana son kai aikin da sakelin ka zai yin girma, to tun a nan duniya zaka yawaita lada, saboda kai da kanka kai nauyi a sakeli kuma aikin ka ya nauyi a sakeli. Malai ce wal imanu bihi, imani da cewa za a auna mutum a sakeli, za a auna aikin mutum a sakeli, to dole mu yi imani da haka. Wat tasdiqu bihi, kun mun gaskata haka. Wal i'radu amman radda zalika, duk wanda ya ce ba za a auna aikin mutum ba, ba za a auna mutum ba da kansa, to mu kau da kai akan wannan zance nasa, ba za mu dube sa ba. Wata rakum mujalalatihi, mu bar abun ga rigima da wannan mutumin da ya ce ba auna aikin bayu, ba auna bawan da kansa. Allah ya ambata muna a cikin Qur'ani cewa za a auna aikin bayu, to mu ma mu yi imani da haka kun mun gaskata. Duk wanda ya ce ba a yi, to shi ya sani, mu ba mu matsaya kallon sa kuma ba mu jayayya da shi. To malam yake cewa wa anna Allah ta'ala yukallimul ibada, kuma lalle zaka sani ka riƙa haka a zuciyarka kuma ka tabbatar da haka cewa Allah zai mabawa magana yawmal qiyamati, rattashin qiyama, laysa bainahu wa bainahu tarjuman, babu tsakaninku da bawa da Ubangiji, babu wani wanda zai interpret a ce za a ga wani harshe wanda baka shi, babu wannan. Wal imanu bihi wat tasdiqu bihi, zaka yi imani da haka kuma zaka gaskata. Allah zai kira ka, wane dan wane, ka taho sai wurin Ubangiji, ga ka ga Ubangiji, ka san akwai magana, kayi laihi rana kaza, kayi laihi rana kaza, kayi laihi rana kaza, haka ne ko ba haka ba? Babu ƙarya, zaka ce ƙwarai ko Allah ai haka. Allah ya ce to ni na rufa maka asiri a duniya ba wanda ya sani, to a nan ma lahira na rufa maka asiri, na yahe maka, tai aljanna. Bawan shi tai kuta kuta sai shige aljanna. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cir da wanda zai yin aikin shi na zunubi ba wanda ya sani, kuma ya zaka gobe da sahe Allah ya suturta shi, ya zaka ya tona makan shi asiri. To shi bai shiga irin haka. Kai na kai wasu abubuwan ka cikin dare, a waye gari ka ce ha, jiya da dare ai kun yi kaza. Kaga shikenan ka fita daga cikin tsaron Allah. Allah ya rufa ma asiri, kai ka zaka tona ma kanka asiri. Kuma wannan abun shine abun da kai tsakaninka da Allah, duk zunubin da yake tsakanin bawa da Allah, Allah na iya gafarta masa. Amma in ka ci haƙƙin wani fa da daren nan, to babu zance Allah ya ce an rufa maka asiri, sai ka biya wannan mutuna. Ina wannan mu mun gaskata haka, mun yi imani da cewa Allah na rufa ma bawansa asiri nan duniya, kuma lahira ma zai rufa masa asiri. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Shi sa daga cikin addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu shine Allahumma astur auratina wa amir rawatina. Allah ka suturta mana al'auran mu, Allah ka amintar da zuciyoyin mu. Eh, Allah ya rufa maka asiri shikenan. Babu wanda yake gane abun da kake, amma kuma Allah ya rufa maka asiri. Sai dai fa Usman Ibn Affan yake cewa ɗan adam yana sanya riga ta irin aikin da yake aikatawa. Idan mutum yana aikata ayyuka wanda ba su da kyawu, to rigar wannan aiki wanda bai da kyawu za ta shigo gare sa kuma za a gane haka. Abun da yake sa wannan riga a bar ganin ta shine ayyukan ka na alkhairi su yi yawa. Idan ayyukan ka na alkhairi sun yawa, to ba za a ga wacce rigar ba ta ayyukan da ba su da yawa, wanda ba na alkhairi ba. Kenan in kana son Allah ya riƙa ya rufa maka asiri, ya kawo maka agaji, ya kawo maka mudafa'a, to ka kasance kana mai yin aiki dan Allah, kuma ka yi imani da Allah, kuma kana neman Allah ya suturta ka, Allah ya suturta mu. To malam yake cewa wal imanu bil haudi, imani da alhaudu, wannan shine tabkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai alhaudu, sannan akwai alkausar, daban-daban suke. Alhaudu za mu sha waɗannan ruwan kandan mu shiga aljanna insha Allah mu duka. Sannan alkausar za mu sha su idan mun shiga aljanna. Abun da yasa ake cewa alhaudu da alkausar duk guda ne, Saboda ruwan alkausar da ke cikin aljanna su ne suke gangarowa sai suka cika alhaudu da ke kandan a shiga aljanna. In kan ji an ce maka alhaudu da alkausar abu guda ne, to abin da ake nuhi kenan, ba wai duk guda ne ba, asalin ruwan guda ne. An gane ko? To kenan alhaudu daban, alkausar daban. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da alhaudu, kuma mala ya ce mana mu yi imani da haka. Wa anna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hauda yawmal qiyamati, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da alhaudu ranar tashin kiyama, taridu alaihi ummatuhu, wanda al'ummarsa za su gangaro su sha waɗannan ruwan na alhaudu. Arduhu mislu tulihi masiratu shaharin, faɗin wannan alhaudu da kuma tsawonsa duka daidai da daidai tahiya ta wata guda. Tahiyar wata guda daga nan zuwa nan shine tafiyar wata guda daga nan zuwa nan. Kenan longerkinsa da larjarkinsa duka tahiyar wata guda ce. Sannan kuma aniyatuhu ka adadin nujumis sama, ‘yan kwaf-kwaf da ake ɗoba ruwa na alhaudu a sha, yadda ka san adadin taurarun da ke da kwai sama. Akwai wanda iya ƙirga tauraru? Babu. To shine adadin kwafkin da ke da kwai daidai alhaudu. Alama sahat bihil akhbar, akan abun da hadisai suka inganta gare shi min gairu wajahin, ta hanya wadda ba guda ba. Kenan hadisai da yawa sun zo cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da alhaudu, kuma waɗannan ruwan idan mun sha su ba mu ƙara kishirwa har abada. Da kai da kishirwa kuma sai dai ka sha ruwa saboda birgewa, amma ba dai saboda kishirwa ba. Sai dai wannan ruwan akwai wanda za a kora ba za su sha su ba, su ne wanda suka sauya addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mala'iku ku bar su su zaka su sha, al'umma ta ne. Mala'iku su ce kai baka san sun sauya addini ba bayan babu kana a duniya. Manzo Allah ce fasuhuqan, ayi gaba da su, ayi gaba da su, ayi gaba da su. Gakkare da ba za ka sha waɗannan ruwan na alhaudu ba, dakkare da ka sauya addinin da manzo Allah ya zo da shi. Babu wani addini wanda ya yi shi, ba za a samu ba kuma ba za a taɓa samu ba a nan gaba. Da haka ka takaita daidai da abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. In kana son ka sha ruwan alhaudu kuma ka shiga aljanna, mu sha ruwan alkausar tare da kai. Allah ya ba mu ikon shan waɗannan ruwan. Sannan kuma an nuna cewa farin waɗannan ruwan ya fi nono fari, sannan zaƙinsu ya yi zuma zaƙi. To kaga waɗansu ruwa ne wanda dai sai mun zo canza mu ganin ƙaƙa suke. An dai baka alamun da ya kamata a ce ka sha su, tunda yanzu ma ai ka ji kamar dai ka sha su ko. To yi aiki na gari dakkai bid'a ka tai ka sha waɗannan ruwan mu sha tare da ku. Allah ya ba mu sa'a. To mala ya ce wal imanu bi azabil qabri, imani da azaba cikin kabari. Lalle lalle ana yi ma mutane azaba cikin kabari, kuma kai imani da cewa ana azaba kabari. Akwai waɗansu masu aƙidu lalaku wanda suka ce babu azaba kabari. Ta ya za a yi azaba kabari idan an bunna mutum aka sake turbuɗe shi ba a ganin komi, ba a ganin, babu wani abu da yake nuna cewa ana mai azaba. Kaji shi abin da yake gani. Kai da kake kwana wani ya kwaɗa maka mari cikin kwana, ba zabura za ka yi ba, kuma baka ma san an yi wani lokaci, kuma kana ga cewa lalle haka nan na kuma kwana na kai. To shi ma azabar kabari ita ma akwai ta. Mu yi imani da cewa akwai azabar kabari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana yana tare da sahabbansa ya ce ta'awwazu billahi min azabil qabri, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Suka ce na'uzu billahi min azabil qabri, muna neman tsarin Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Ji kabari wai da yake wani dan centimeter ne haka, kuma ga tsawo, kuma a sa ka ciki a kai a baro ka. Kai ka san ko babu azaba dai akwai matsala. Ko kai aiki na ƙwarai haka yanzu a tungume ka a sa ka, ka san da ba ka yi labari kan nan zuwa magarewa, balantana a ce akwai azaba cikin kabari. Kuma zai matse mutum wanda bai yi aiki na gari ba. Aisha radiyallahu anha lokacin da wata bayahuda ta zo tana mata hira, har tana gaya mata cewa ai mutane ana jaraba su a cikin kabari kuma ana musu azaba cikin kabari. Aisha ta ce ƙaƙa za a yi mutum azaba cikin kabari? Sai da manzo Allah ya shigo, Aisha ta tambaye shi cewa wai shin haka ne ana yin mutane azaba cikin kabari? Manzo Allah ya ce Aisha, lalle za a yi ma mutane azaba kabari, kuma ke nemi tsarin Allah ya tsare ki daga azabar kabari. Kuma muna roƙon Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Lalle lalle za a yi mutane azabar kabari. Manzo Allah ya biyo wajen wasu kaburra na garin Madina ya ce waɗannan kaburbura ana yi ma masu su azaba.
Manzo Allah ya karo ice mai ɗayi ya kare shi biyu, ya saci kuwan kabari, ya saci kuwan kabarin. Yace matuƙar ba su bushe ba waɗannan tsumami, to waɗannan azaba za a rage musu ita. Wannan yake nuna cewa akwai azabar kabari. Kuma Allah ya ambata game da Fir'auna, aka ce annaru yu'raduna alaiha guduwa wa ashiya. A kabari kenan saka ce wa yawma taqumu sa'atu adkhulu ala fir'auna ashaddal azab. Kenan wannan azaba ta cikin kabari ce aka musu, kuma lahira akwai azaba mai tsanani. Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Wa anna hazihi al-ummata, malai ce wannan al'umma tuftanu fi quburiha, za a jarabe ta a cikin kaburburanta. Wa tus'alu anil imani, sannan za a yi mu tambaya game da imani. Za a tada ka a cikin kabari a ce da wa kai imani, zaka ba da amsa. Wal Islami, a ce maka me musulunci, zaka ba da amsa a cikin kabari. Wa man rabbuhu, wane ne Ubangijinka, zaka ba da amsa. Wa man nabiyuhu, kuma wane ne annabinka, zaka ba da amsa. Abubuwa guda nawa? Abubuwa guda huɗu. Menene imani? Menene musulunci? Wane ne Ubangijinka? Wane ne annabinka? Wannan su ne amsoshin da zaka ba da a kabari. Kuma iya su a nan duniya bai nuna cewa zaka ba da amsa a cikin kabari. Kai dai ka yi tunani, kai ta addu'a Allah shi baka muwafaka ka iya amsa azabar kabari. Akwai masu cewa idan an binne mamaci za a yi tsaye a yi ta bashi sata amsa, sai wasu su yi tsaye su ce masa Allahu Rabbi, wai yana ba da amsa cikin kabari. An ce masa man rabbuka, sai ya ji wasu sun ce Allahu Rabbi, sai ya ce Allahu Rabbi. Kai da kanka san da wannan kawai zance na. Kai da aiki sai ka samu ka ba da amsoshin na wannan kabarin. Allah ya ba mu ikon amsa azabar kabari. Wasu tun a nan duniya suke fara koyo, ya samu usulu salasa, ya ce malam na ji an ce akwai amsar kabari, man rabbuka, ya tai wurin man rabbuka, rabbi Allah, wai sai ya harrace. Da an zo cin kabari aka ce man rabbuka, ya ce rabbi Allah. To Allah ya sauke. Kai dai kai aiki, Allah sai shi baka muwafaka. Wannan yana daidai kuma da cikawa da la ilaha illallah. Mutum ya cika da kalmar shahada, aikin shi na nan duniya shine yake Allah yake sa masa muwafaka ya cika da la ilaha illallah. In mutum na yawaita yin zikiri, yana yawaita azkar, to sai ka iske la ilaha illallah kenan ba ta mishi waya in zai mutuwa, kawai sai ce la ilaha illallah sai ya mutu. Amma wani sai an ta ce la ilaha illallah ya kasa abin da zai cewa. Kenan aikin ka nagari da zaka yi a nan duniya, to shine zai nuna ƙarshen ka ya zai kasance. Allah ya ba mu ƙarshe nagari. Mala ya ce mana wa ya'tihi munkaru wa nakirun, sannan akwai mala'iku guda biyu, almunkar wa nakir, za su zo mutum a cikin kabarinsa. Su ma dai masu wancan lalatattun aƙida wai za su iya cewa wai kabari ɗan ƙarami kuma zai ɗauka waɗannan mala'ikun. Wannan ba aiki ne na ɗan adam kai tunani da kanka, a aiki ne na Allah. Manzo Allah ya ce ana yin ma mun gaskata, mun yi imani kuma ana yi, shikenan. Sannan kuma kaifa sha Allah, yadda Allah ya so waɗannan mala'ikun haka za su zaka, wa kaifa arada, kuma haka yadda Allah ya nufa. Wal imanu bihi wat tasdiqu bihi, abunda ake so mu yi imani da haka mu gaskata, mun yi imani mun gaskata. Duk wanda ya ba da waɗannan amsoshin na kabari, to za a ce masa ka kwanta ka huta, irin kwanan da ango shike yi da ran farko. Sai ku tambayi an gaye su gaya muku ya ake yi. Wannan dai daɗin mutum zai ji. Sannan kuma za a wano maka gidanka cikin aljanna, kai ta cewa Allah a tada kiyama, Allah a tada kiyama, Allah a tada kiyama. Wani ya zo maka ya ce ni zan kama maka hirar sai ranar tashin kiyama. Ka ce kai wane na? Ya ce ni ne aikin ka nagari. Kai, Allah ba mu ikon yin aikin nagari. Wanda fa aka ce masa man rabbuka, ya ce la yadari, ban ta la adari, la yadari, ya ce bai sani ba. To in ho mala'ikan nan ya mishi guduma sai ya yi ƙasa ƙasa da shi. Kuma a ciro sa, ma dinuka, ya ce bai sani ba, a sake a gumje shi. To wannan za a sanya masa kunammu da macizai a cikin kabarin su ta masa azaba sai ranar tashin kiyama. Kuma a kowane lokaci ana bijiro masa da wuta ga ta can, yana ganin ta cewa da an tada kiyama can yayi, har ma yana cewa Allah ga a tada kiyama, saboda yana ga can fa ƙarawa ga ta yi dan dama dama sama wacce ne. Allah ya tsare mu daga azabar kabari, Allah ya tsare mu daga azabar jahannama. To dai duk abin da zai fidda ka da ni a irin waɗannan abubuwa, to shine kai aiki nagari. Allah yake cewa wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. In kana son ka dace, to kai aiki wanda Allah zai tsamar da kai aljanna wuta, yayi aljanna da kai.
Duk wanda Allah ya tsamar da shi daga wuta ya sa shi aljanna, to wannan mutumin ya dace. To shi sa a irin waɗannan kwanakin na Ramadan akwai lokacin da Allah zai inta bayun da suka cancanta a sa su wuta, Allah zai inta su ya kai su aljanna. To kai ma sai kai ta addu'a, mu ta addu'a, Allah ka sa mu cikin bayun da za a intar da mu mu tai aljanna. Allah ka sa mu cikin bayun da za a intar da mu mu tai aljanna. Wannan aljanna wanda kake ji kai dai suna ɗin aljanna aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin ta akwai mala ainu ra'at, abinda idanu ba su taba gani ba, wala uzunun sami'at, kunna ba taba ji ba, kai wala hatar ala qalbi basharin, dan adam bai taba wannan tunani ba. Akwai shi a cikin aljanna, duk tunanin dan adam bai taba yin shi ba. Daga nan ne malaman kimiyya suka ce a kenan duk abin da ya zo ma dan adam a zuciya to zai iya kirkira irin shi. Dan adam duk abin da ya tunani yana iya irin shi, amma cikin aljanna akwai abin da tunaninka ma bai ka maka ya za a yi. Kai dai sai mun zo, Allah ya kai mu aljanna firdausi tare da shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala yake cewa wal imanu bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma za ka yi imani, za mu yi imani da cewa lalle manzo Allah zai yi ceto. Akwai ceton da manzo Allah da zai yi guda biyu. Ceto na farko shine ceto na farko abin da ake ce ma shafa'atul uzma, ceto babba wanda za a ceci mutane daga halin da ake ciki na alƙiyama a tai a hisabi. Allah ke cewa ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah, wannan girgiji na tashin kiyama abu na mai ɗan karan tsanani. Kamar ka tambaya Allah ya za a yi mu gane cewa akwai tsanani, Allah ce yawma tarawnaha, irin da zaka ganin wannan abun na alkiyama, wannan girgijin, to menene aka ta tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Kai tunanin uwa tana ɗauke da ciki ta ji wani abun da kawai cikin zai sabka. Wata da'u kullu zata hamlin hamlaha, ko wannan da take shayar da nono ta sake mai wanda take shayar da nono, mai ciki ta sauke cikin ta. Wataran nasa sukara, za ga mutane suna ta tangadi suna maye, kun ba wani abu ne suka sha suna maye ba, sai dai azaba Allah ce ta tsanani. Ba a san inda za a ba, ba a yi hisabi ba, kuma mutane su zo wajen annabi Nuhu, annabi Adam, kai ne shugaba gaba ɗaya, kai ne babanmu, ka nemi a yi hisabi. Yanzu duk rigimar da ake ciki shine a yi hisabi, kowa ya san inda za shi. ‘Yan aljanna mu tai, ‘yan wuta kuma su tai. Amma mu muna son kan da a yi wannan abu muna aljanna insha Allah. Saboda mi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai bayun Allah cikin al'ummar sa mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. To Allah ya sa muna ina wannan abun duk da za a yi shi mu muna can, sai dai mu ce su wani an kare kenan, to ku zo mu ci gaba insha Allah. To in aka zo wurin annabi Adam ya ce kai ina banda wannan ceton, saboda an ce ga in ci icce na ci. Ku tai wajen annabi Nuhu, annabi Nuhu ya ce a'a, mu muka yi addu'a kowa ya mutu, aka yi ruwan tufana, da aka koyi gaba. Annabi Ibrahim ya ce kai ni fa ƙarya ne a rayuwata, ƙarya faɗa biyu yayi. Ya ce in ni saƙin bai da lahiya, dai ya zaka yi roshe gumuka. To kai ƙarya nawa kai? A in wurin ka na za a sai dai ka roshe kai ma. Sannan aka ce to a ta wurin Annabi Musa, ya ce ni mutum ni buge ya mutu, dan haka yau akwai matsala, ai gaba. Annabi Isa ya ce kai ni na kowa ma matsala cikin annaba, saboda ni ce aka yi dan dan shi nake. To kaga a yau kuma akwai matsala, Allah ya tsare. Ya ce ku tai wajen babban dan babba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A zo wurin manzo Allah ya ce to mu yau ana laha, ana laha, ana laha. Manzo Allah ya tayi sujada wurin Allah, Allah zai bashi abin da zai ci a lokacin. Ya yabi Allah a ce kai tashi ka tambayi abin da kake so za a baka. Manzo Allah ya ce Allah a yi ceto a san na wuta su yi na wuta, na aljanna su yi aljanna. Manzo Allah a ce an baka haka. Wannan shine ceton farko da manzo Allah za shi a ceci kowa da kowa. Ceto na biyu shine wanda manzo Allah zai ceci masu sako ya sa su aljanna. Daga cikin ire-iren waɗannan su ne masu karanta wannan addu'ar da ake yi bayan sallah, bayan kiran sallah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa at-tamma wa salatu al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athahu maqam mahmudan alladhi wa'ata. Wannan in kana yi to manzo Allah ya ce in ka mutu zan cece ka. To kaga ko in kana son manzo Allah ya cece ka, ka doge kai tai.
Allah ya ba mu ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ceto na biyu. Sannan mala yake cewa wa bi qaumin yakhrujuna minan nari ba'da mahtaraqu wa saru fahman. Sannan wasu mutane za su fito daga wuta bayan sun kasance gawai, sun ƙone, amma Allah zai sa a ciro su daga wuta a kai su aljanna saboda ceton manzo Allah. Allah da kansa zai yi ceto. To akwai wanda suka ce idan an shiga wuta ba a hitowa, khalidina fiha abada, an shiga wuta ba a hitowa. Wannan ana zance ne da ahlul kaba'i, waɗanda suka mutu suna shirka da Allah, wanda suka mutu babu wani addini da suke yi, amma matuƙar akwai ƙwaya ta azzarra na imani a zuciyarka, to Allah zai sa a tsamo ka, ko da ko shekaru nawa kai a cikin wuta, a yi aljanna da kai. Kai dai mu ta aiki gan ma mu ɗanɗani wannan wutan, mu yi aljanna tun karo na farko. Allah ya ba mu aljanna. To mala yake cewa za a kai su, fa Umaru bihim ila naharin ala babil janna, za a kai su akan wata korama wadda take da suna naharul hayati, a ƙofa ta aljanna take can, a wanke su su tsiro, sai a yi aljanna da su, kama ja a fil asar, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Kai fa sha Allahu wa kama sha'a, kamar yadda Allah ya so kuma kamar yadda Allah ya nufa, haka za a yi. Inna ma huwa al-imanu bihi wa tasdiqu bihi, abinda ake so kawai kai imani, kawai ka gaskata. Wannan kuma sai an kai ga mutum ne na ƙarshe da za a fitowa a cikin aljanna. ‘Yan al'araf wanda suka yi ayyuka na gari da wanda ba na gari ba, su ma a ƙarshe dai aljanna za su tahiya. Sannan kuma akwai wanda za a tsatsamowa a kai su aljanna na ƙarshe, wanda za a cirkewa daga aljanna, daga wuta a kai shi aljanna, to zai samu matsayinsa na gidan aljanna, gidansa kamar girman duniya so 10. To ko girman masallacin ga so 10 aka ce maka gidanka, ai ka ɗan haye a nan duniya. To balantana a lahira a ce maka girman sa da za a baka na duniya so 10. Wannan wani na wanda zai shiga na ƙarshe, a tsamo sa, a fito da shi, a kai sa bakin kusan aljanna, ya ce Allah ɗaya gaba da ni mana, baka tambayar komi ɗan adam? Aka ce eh. An kai shi kusan aljanna, yana ganin wahurul in ka amsalul lu'lu'il makanun, ce kai Allah ɗaya ciki da ni. Aka yi ciki da shi, baka tambayar komi? Ya ce eh. Sai ai ciki da shi, Allah ai babu wuri gaba ɗaya, kuma kowa ya tara wurinsa, su Abdulaziz agaji, su maso, duk kowa ya tara wuri, duk mun tara wuri. Ce a mala'iku a ɗan matsa mishi haka. An sai aka yi ɗan matsi, sai a ce a ɗan matsa mai, sai a bashi girman duniya so 10. La haula wala quwwata illa billah. Yasa dakkare da wannan zancen da ake na cewa inna ashabul jannati al-yawm fi shughulin fakihun, a ce babu ka, wallahi kai asara duniya kuma lahira ma kai asara. Allah ya raba mu da asarar duniya da lahira. Allah ya gafarta muna, Allah ya karɓa muna sallolinmu, Allah ya karɓa muna azuminmu, Allah ya karɓa muna ayyukanmu na alkhairi. Wannan shine makwanin mu, sai gobe insha Allah za mu ci gaba daidai lokacin da aka fara a yau. Sai tambaya in akwai ɗaya biyu. Shikenan mu ruhi. To, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai gobe insha Allah mu ci gaba, gobe da maraicewar haka Allah ya kai mu. Amin. Gaskiya wani ya sa Bluetooth da ya bata mana doka ta wanga abu.